Har yanzu na kasa yarda. Har yanzu na kasa yarda cewa waɗannan hotuna guda uku za su iya canza min rayuwata gaba ɗaya, sai gashi kuma sun yi. To ya kai ma kana son sanin waɗannan hotuna guda ukun? Kalli bidiyon har ƙarshen sa, musamman ma hoto na ukun yana da matuƙar muhimmanci sosai. A cikin wannan hoto na farko za mu iya ganin wani abin mamaki, ashe akwai masu kuɗi sannan akwai masu kuɗin da ke da hankali. Bambanci shine waɗanda ke da kuɗi amma ba su da hankali su ne waɗanda ke nuna arzikinsu a kowane lokaci, su ne waɗanda ke bayyana dukiyarsu cewa ku kalla ga irin abin da garin. Kun taɓa haɗuwa da irin waɗannan mutane, mutum ya zo a gabanka ya nuna ma cewa shi duk abin da yake saye mai tsada ne, yana saye da agogo mai tsada, wayarsa mai tsada ce, yana cikin gida mai tsada. A taƙaice duk abubuwan da aka gare shi masu tsada zai zo yana baka labari akan su ne. Duk wannan ta hanyar abu guda kawai ya zo ya tusa ma tunanin cewa shi mai kuɗi ne. Kuma a duk yayin da ka yarda da abin da yake gaya ma cewa shi mai kuɗi ne, to shi kenan shi zai fara farin ciki ne kenan, burinsa ya cika a nan. A taƙaice duk abubuwan da ya kamata shi don ya nuna ma cewa shi mai kuɗi ne, duk zai yi waɗannan ababe ne don kawai ya saka ma tunanin cewa shi mai kuɗi ne. Alhali mai kuɗin da ke da hankali baya buƙatar duk wannan. Mai kuɗin da ke da hankali ya san da cewa zuwa nuna wa jama'a cewa shi mai kuɗi ne ba zai canza masa komai ba, wataƙila ma hakan ma zai iya jawo masa asara, hakan ma zai iya jawo masa wani haɗari. Shi mai kuɗin da ke da hankali ya san da cewa shi mai kuɗi ne, wannan ma ya ishe shi, wannan ya isar da kansa, ba wasu ya zo ba yana nuna mutane cewa a ku kalla ni mai kuɗi ne, ga agogon da na saya jiya mai tsada, ga irin motar da nake ciki mai tsada ce sosai. Mai kuɗin da ke da hankali baya buƙatar duk wannan. Ya san da cewa a duk lokacin da ma yake gaya wa mutane cewa shi mai kuɗi ne, ga abin da ke gare shi, zai iya saka ma wasu ciwo ne a cikin ransu, domin mutum zai ji wani irin nau'i na hasada a tattare da shi na cewa me yasa wani ne ke da abu kaza ba ni ba. Shi mai kuɗin da ke da hankali bai son saka mutane a cikin damuwa, sannan bai son saka kansa ma a cikin damuwa, yana duk abin da ya kamata shi domin ya iya kare mutuncinsa. Mai kuɗin da ke da hankali galibi ba za ka gane cewa shi mai kuɗi ba ne sosai sai in ka matso shi, sai in ka matso shi ne za ka gane cewa ashe ƙasa gare shi akwai dukiya, ashe shi mai kuɗi ne gaske don kawai bai nunawa ne, ƙasa gare shi yana da dukiya sosai. Akasin wanda ke da kuɗi amma bai da hankali, wanda shi yana nuna sama ne kawai, yana nuna cewa shi mai kuɗi ne, alhali watakila ma ƙasa gare shi ba ma haka ne ba. Shawara ta a gare ka ita ce, a duk lokacin da ka yi kuɗi, a duk lokacin da ka yi dukiya, ka iya adana wa kanka, ka kasance mai kuɗin da ke da hankali, wanda shi yana nuna kaɗan cewa yana da dukiya amma ba sosai ba, amma a ƙasa gare shi, shi ya san da cewa shi mai kuɗin gaske ne. Kada ka taɓa kasancewa mai kuɗin da bai da hankali, wanda shi kowane lokaci yana zuwa ne yana nuna wa jama'a dukiyarsa cewa ku zo ku kalla ga irin abin da garin a cikin rayuwata, cewa na yi nasara a cikin rayuwa. Idan da akwai wata ma'ana ta zanance da za a iya ba rayuwa, wannan ce. Ma'ana rayuwa ba wai wani layi ba ne wanda yake tsaye, kwata-kwata ba wannan ba ne. Mutane da dama na tunanin cewa rayuwa wani layi ne na tsaye, alhali ba duk wannan ba ne. Rayuwa sama da ƙasa ne. Yau kana cikin farin ciki, gobe sai ka shiga cikin baƙin ciki. Wani ma yanzu yanzu yana cikin farin ciki, zuwa 'yan mintuna sai ya shiga cikin kunci. Yau kana cikin duhu, gobe kana cikin haske. Yau kana sama, gobe kana ƙasa. Akwai lokacin da ma za ka yi ƙasa sosai sai ka fara ma tunanin cewa taka ta ƙare, amma me daga ƙarshe sai ka ga cewa ka fara yin sama. Yau kana sama, gobe kana ƙasa. Yau kai ne, gobe ba kai ne ba ne. Wannan ce rayuwa. Idan kana da wani buri, kana tunanin cewa abin zai biya ne kai tsaye, cewa ba wani cikas akan hanya, alhali ba duk wannan ba ne. Za ka iya samun wani buri a rayuwarka sannan ka tsaya ka tsara shi. Idan ba ku sani ba yadda ake tsara wani buri, idan kana son cika wani buri, shine ya kasance ka iya tsayawa ka fara tunanin waɗanne matsaloli za ka iya samu akan hanya. Bayan ka rubuta duk matsalolin da za ka iya samu, yanzu sai ka fara rubuta mafita ga duk matsalar da ka rubuta. Ko da ka yi wannan, ko da ka tsara komai yadda ya kamata, amma idan ka fara tafiya ba haka ba ne. Abin da ka tsara ba shi ba ne zaka riska akan hanyarka. Rayuwa sama da ƙasa ne. Yau kana sama, gobe kana ƙasa. Yau kai ne, gobe ba kai ne ba ne. Wannan ce rayuwa.
Abin da nake so gare ka a cikin wannan hoto na biyu shine ya kasance kana tunanin cewa a duk lokacin da ka samu kanka a ƙasa, ka fara tunanin cewa na ɗan wani lokaci ne za ka iya fita ka yi sama. Amma da zarar wai ka fara tunanin cewa taka ta ƙare daga nan, watakila taka ma za ta ƙare daga nan. Domin galibi abin da mutum yake tunani shine ke faruwa. Sannan kuma idan kana sama sosai, to ka ci moriyar wannan lokacin naka, domin rayuwa sama da ƙasa ce. Bari ganin cewa wai yau kana sama sosai kana tunanin cewa ba za ka yi ƙasa ba, akwai lokacin da za ka iya yin ƙasa. Idan kuma kana ƙasa ne sosai, to kada ƙwarin gwiwa ka ya mutu, ka saka tunanin cewa watakila za ka yin sama wataran. Rayuwa sama da ƙasa ce, rayuwa ba wai layi ba ne wanda yake tsaye. Hoto na uku wanda nace shine mafi amfani, wanda a cikin wannan hoto za mu iya ganin wani babban abin mamaki. Ni wannan hoton idan na kalle sa ina da fuska guda biyu. Akwai inda wannan hoton ke bani dariya, sannan akwai inda yake bani tausayi. Inda yake bani dariya su ne waɗannan mutanen da a ƙasa, waɗanda su da zarar sun ga mutum ya yi nasara kan wani abu, sai su fara cewa abu mai sauƙi ne. Suna yi suna dariya cewa waye bai iya wannan ƙaramin abin da kai ba. Suna tunanin cewa abu mai sauƙi ne, suna tunanin cewa da mutum ya fara kai tsaye ne zai yi nasara. Ni irin waɗannan mutane idan na gansu dariya ne nake, domin abin da suke faɗa aka san abin da ke faruwa ne suke faɗa, amma ba wai abin da suke faɗa ba ne ke faruwa, cewa abu mai sauƙi ne. Wataƙila kai ma kana ɗaya daga cikin waɗannan mutane waɗanda da sun ga mutum ya yi nasara kawai sai su fara tunanin cewa abu mai sauƙi ne, kai ma da ka fara sai kai nasara kai tsaye, ba wani cikas kan hanya, ba wani sama da ƙasa. Idan ina ganin irin waɗannan mutane, abin dariya yake saka ni. Abin da ke bani tausayi a cikin wannan shine wannan mutum da ya yi nasara, wannan mutum da ya kai ƙololuwa yanzu. Idan na yi duba zuwa hanyar da ya bi kafin ya isa can, idan na yi duba zuwa sama da ƙasa da ya sha bi, shiga cikin duhu da kuma hashi da ya shayi, shiga nan da nan da ya shayi kafin ya isa inda ya kai, idan na yi duba akan wannan, sannan kuma na dubi irin yadda mutane suke ɗaukansa, irin abubuwan da suke gaya masa na cewa abu mai sauƙi ne, su ma za su iya, suna yi suna yi masa dariya, suna masa izgili. Idan na dubi wannan abin yana bani tausayi sosai ba kaɗan ba. Domin shi wanda ya kai ƙololuwa, shi wanda ya yi nasara, ya san hanyar da ya biyo kafin ya isa inda ya kai a yau. Su kuma mutanen da a ƙasa gare shi su ne abba su sani ba, su ne ke tunanin cewa abu mai sauƙi ne, alhali ba duk wannan ba ne. Kafin mutum ya iya yin nasara kan wani abu sai ya sha wahalar da ma ba wanda ya iya tunawa in ba shi ba. Ku kalli irin hanyar da ya biyo kafin ya yi nasara, sama da ƙasa, gefe da wasu dai abubuwa ga sunan dai kafin ya iya kai ƙololuwa inda ya kai. Amma na ƙasa gare shi wai su ne ke cewa abu mai sauƙi ne, suna yi suna masa dariya cewa su ma za su iya. Irin waɗannan mutane inda kuma suke ƙara bani dariya, ko kuma in ce inda ni ma zan yi musu dariya, shine idan ya kasance sun zo su ma su gwada yin nasara cikin abin da wannan mutum ya yi nasara, sai su ga yadda hanyar take. Irin waɗannan mutane a duk lokacin da suka biyo baya domin su ga hanyar da wannan mutum ya bi kafin ya iya kai inda ya kai, idan na ga irin waɗannan mutane sun fara sannan ba su nasara ba, abin zai bani dariya. Dole ne zan yi dariyar su, dole ne zan yi musu izgili nima, domin su ne waɗanda ke dariyar waɗanda suka yi nasara ba tare da sanin hanyar da suka bi ba kafin su iya yin nasara. Idan suka biyo baya domin su ga wata hanyar suka ga cewa su ba za su iya ba, abin yana ban dariya. Abin da nake so gare ka akan wannan hoto na uku mai mahimmanci shine duk wanda kaga cewa yayi nasara, kada ka saka tunanin cewa abu mai sauƙi ne, cewa da ka fara kai tsaye ne kai ma za ka yi. Kafin ka yi magana akan nasarar wannan mutum, je ka dubi hanyar da ya bi kafin ya iya yin nasara. Na gode. Har yanzu na kasa yarda. Har yanzu na kasa yarda cewa waɗannan hotuna guda uku za su iya canza min rayuwata gaba ɗaya. Sai gashi kuma sun yi.